Assalamu alaikum. Shin wai ko ka taɓa sayan crypto kuwa? Alal misali, a ce kai ma ka ɗan shiga kasuwar crypto, ka cakuɗa, ka yamutsa, in ka ɗauki naka rabon. Na san da yawan mu suna ɗarɗar ko kuma suna shakku to, kuma na san da yawan mu suna to idan zan saya, daga ina ma zan fara? Me ya kamata in yi? Ko wane app ko kuma wace manhaja ya kamata in yi amfani da ita? Yau za mu yi amfani da manhajar Coinbase mu sai namu crypto. Na ganin watakila muna yi mu sai Bitcoin ko? Bari mu gwada mu gani. Sannan kuma za mu yi amfani da manhajar Coin Market Cap, sai mu shiga kasuwa mu ɗan duba mu gani wani irin crypto ne da akwai, ya suke da sauransu. Mu ma sai mu ɗan yi window shopping. Abin ɗaya da ya kamata mu sani shine duk lokacin da ka saya ko ka sayar ko kuma aka turo ma, to gaskiya akwai caji da ake yi. So don haka ku zo mu je kasuwa.
So kamar yadda za ku gani yanzu a wayata, idan kun riga kun sa manhajar Coinbase ɗin a wayar ku, shine app ɗin, za ga zai nuna ma haka. Idan ba ka yi rajista da su ba dama, to sai ka je sign up, sai ka yi rajista. Kamar yanzu idan muka danna sign up ɗin yanzu, za ka zai tambayi suna da komai da email da sauransu. So wannan idan mutum ya ciccika, sai ka danna continue, ka ci gaba. Akwai tambayoyin da za su yi ma da sauransu. So wani lokaci za su iya buƙatan NIN ɗinka ko BVN ko kuma international passport, ko kuma su kira kai tsaye, agent ɗinsu ya kira ka, ku yi video call, ya tambaye ka ID card ɗinka da sauransu. So bayan da ka yi sign up, so sai maganan sign in. Zan danna sign in. Bayan na danna yanzu sign in, zai je da ni inda zai tambaye ni in sa email ɗina. Yanzu mutum kana iya ka sa email ɗinka. Bayan ka sa email ɗinka, sai ka danna continue. So zan sa na email ɗin in danna continue. Bayan ka sa email ɗinka ka danna continue kuma, sannan zai zo ya ce ka sa password ɗinka. Shi ma idan ka sa password ɗinka, sai ka danna continue. Da app ɗin ya buɗe, home ɗin, abinda za ka fara gani shine idan daga sama za ku ga total balance. So yanzu abinda za mu je kai tsaye shine bayan a nan home ɗin za ka ga duk abubuwan da ke gudana, kuma akwai inda za ka ga my asset. Wannan my asset ɗin shine menu na biyu daga ƙasa. Wannan my asset ɗin, idan ka danna shi, zai nuna ma kuɗin da kake da shi, abin da ka saya da yanda yake. Za ka ga kuma total balance ɗinka da sauransu. Wannan duka zai nuna ma kai ƙadarar da kake da ita, shine asset ɗinka kenan. Ƙadarar da kake da ita ta nawa ce za ka gani. So daga nan kuma za ka ga daga ƙarshe za ka ga coins, wani irin coin ka saya. Kamar za ku ga a ƙasa ya nuna na sai Solana, na sai Bitcoin. So sannan kuma akwai trade. Idan ka je wajen trade, shine saya da sayarwa. Idan ka je na tsakiya shine idan ka danna trade ɗin ka zo, shi kuma zai nuna ma abubuwan da za ka iya yi shi ma. Za ka iya saya, za ka iya sayarwa, za ka iya converting. Saya shine ka yi amfani da kuɗi irin naira ko me ko ma ka sai crypto. Sayarwa kuma kai kana da naka crypto ɗin kake so ka sayar. So za ka iya ɗaukar crypto ɗinka sai ka yi converting ɗin shi zuwa euro, sai ka ajiye euro ɗin, sai ka bar euro ɗin a ciki. Ko kuma in kana so ka yi withdrawing ma, za ka iya withdrawing kuɗin. Sannan a gaba za mu ga abin na explore, shine abubuwan da ke gudana da ire-iren coin ɗin da akwai da kuma wane ne suka fi tafiya yanzun nan. So yanzu idan na je trade, so zan je buy inda ke da plus ɗin nan, sai in yi buying. So yanzu sai in sake duba Bitcoin, ko kuma a'a, ina iya gangara ƙasa in duba wanda nake ra'ayi. In ma ban gan shi ba, ina iya zuwa kuma nan in sake cewa to bari in sake, sai in searching. Wataƙila in ce bari in searching Ethereum. So ina searching Ethereum, zai kawo min shi sama. So yanzu bari in sake zuwa Bitcoin ɗin nake son in sake saya. So bari in danna kan Bitcoin ɗin. In na danna kan Bitcoin ɗin, zai nuno mun. So ya danganci kuɗin da kake amfani da shi. A kamar yanzu ni da ina amfani da euro ne, za ka ga na yi setting ɗin kati na a matsayin euro. Nan inda aka sa euro ɗin nan, in naira ne za ka ga naira ne, in dala ne za ka ga dala. So yanzu nan ƙasan shi kuma za ka ga an sa 0 BTC, shine 0 Bitcoin. So yanzu ina sa kamar €10 alal misali. So za ka ga ɗan wani mitsitsin abu ne za ka saya.
Idan na yi reviewing, zan duba order na in gani. Ok, sai in ce to, ba laifi. Ta ƙasan zai nuna min cewa idan na sai na €10, ga katin da zai amfani da shi. So wurin idan kana da wani kati daban da kake so ka canza, kana iya ka sake inda ɗan arrow ɗin nan yake da ƙasa, sai ka danna. In ka danna, sai ka je ka canza katin da kake so ka saya da shi. So yanzu nan abin da zan yi, zan danna buy now, sai mu gani zai saya min ɗin. Asali ba wai na €10 zai saya min ba, saboda me? Za a yi caji ɗina. Ta ƙasan nan inda katin yake, za ka ga an sa include 0.99 fee euro kenan. In ka saya, za a yi caji ɗinka. So bari mu ci gaba, buy now. Yanzu kamar yadda za ku gani, yauwa, kun ga yanzu banki na sun yi accepting, sun yadda na saya ɗin. Yanzu za ka ga ma sun tuttura min email da sauransu, kuma za ku ga nan ya nuna cewa trade successful. So yanda mutum zai iya amfani da Coinbase kenan sai ya sai crypto. Abu na gaba da za mu duba shine Coin Market Cap, wanda shi mafi yawa ni dai ina amfani da shi ne kawai don in duba yanda kasuwancin suke gudana, kamar ya me ke canzawa ne, me ke tafiya, me aka fi saya ko kuma me ke faɗuwa. To nan za ka ga na buɗe app ɗin kenan. Za ka ga ina buɗewa ma ga su nan ya nunnuna min, ga su nan kala kala. Ta nan sama bayan coin ɗin za ka ga akwai inda ya sa watch list. Wannan watch list ɗin idan ka danna shi, za ka iya zuwa nan ka yi adding ɗin crypto ɗin da kake so ka riƙa dudubawa akai akai ko da yaushe ya yake tafiya. Ko da wani ya zo ya ce ma, "A ai akwai coin kaza ko akwai crypto kaza, ka saya mana." To kana iya ka zo nan sai ka yi searching, sai ka duba gani. Ta sama akwai ɗan abin nan circle fari haka. To kana iya ka yi amfani da wannan ka duba shin da gaske ne akwai shi ko ba shi. Idan nan ka zo ka duba ka ga baka gan shi ba, to akwai yiwuwan cewa ko dai ƙarya ne ko ba a ma san shi ba tukun. So kaga sayan shi akwai matsala. So wannan a taƙaice yanda za a iya amfani da waɗannan manhajojin kenan, shine Coinbase da Coin Market Cap. Don haka waɗanda suke son su shiga, Allah ya taimaka, Allah ya ba mu nasara gaba ɗaya.